Babu wata jami'a a nan Najeriya da za a ce, musamman Arewa, a ce babu ɗalibanmu. Ba ma shi ba, akasarin ɗalibanmu kusan, musamman a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, kusan duk wani faculty ko department da kaje za ga akwai ɗalibanmu wanda suna koyarwa wurin. Soja ne, immigration ne, custom da sauransu, bayan da ɗaliban ba su kai ba to.
A cikin wannan shirin za mu tattauna ne da wata ƙungiya wacce ta yi tattaki daga birnin Zaria da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya zuwa jihar Legas don gudanar da wasu ayyuka na musamman da suka shafi harkar ilimi da kuma wayar da kan al'umma akan al'amarin na ilimi. Ina tare da shugaban ita wannan ƙungiya yanzu haka, Malam Aliyu Sabo, da kuma ɗaya daga cikin jami'an ita ƙungiyar, Malam Aliyu Hussaini. Muna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Na'am. To, bari fara da shugaba ko jami'in gudanarwa na ita wannan tafiya, Malam Aliyu Sabo. Menene makasudin kawo ziyarar ku jihar Legas?
To, alhamdulillahi, wannan ƙungiya tamu da ake kira Muslim Refresher Course Program, mun kawo ziyara na Lagos saboda muna ya haɗa manufofi ko kuma abubuwan da muke yi na alheri. A yau muna cikin shekara na 31 da fara wannan program, kuma mun ziyarci kusan jihohinmu na Arewa gaba ɗaya. Alhamdulillahi, bayan nan mun fita har ƙasashen waje, mun je ƙasan Ghana, mun je Niger don yaɗa wannan program da muke yi. Kuma alhamdulillahi, kusan duk inda muka je, mutane suna amincewa ko suna amanna da irin wannan abin da muke na alheri. To, a taƙaice wannan shi ya sa muka yanke shawara bana za mu ziyarci jihar Kogi. Mun je a Okene, sannan muka wuto Lagos a bana. So duk shekara muna irin wannan ziyarce-ziyarce. To, a cikin inda muka ziyarta a Lagos har da nan RFI.
Na. To, Malam Aliyu Hussaini, bari in dawo gare ka. Wannan ziyara taku da kuka kawo Lagos, dawa-dawa kuka tattauna ko me ya kawo ku, me kuka yi gudanar kenan a zuwan naku?
Wannan ziyara da muka kawo, muke kawowa kamar educational trip ne. Mu ya mu malamai ne, duk shekara ake ƙoƙari ake haɗuwa a kai ziyarce-ziyarcen. Saboda shi kanshi ziyaran ƙarin ilimi ne, zai ƙara faɗaɗa fahimta da yadda za ka yi hulɗa da jama'a, kuma zai ƙara maka ilimi na yadda za ka iya delivering yadda ya kamata ma a aji. Shi ne babban maƙasudin ma ziyarce-ziyarcen. Daga nan kuma shi ne muke amfani da daman da muka samu muke ƙara yaɗa manufan wannan don muna ba da gudunmuwanmu wajen wasu wanda za su kwaikwaya ko za su iya kwaikwayan wani abu daga gare mu.
Na. To, Malam Aliyu Sabo, bari in dawo gare ka. Ita wannan ƙungiya ka ce ta cika shekaru sama da 30 kenan da kafuwa. Waɗanne irin nasarori ta cimma a tsawon wannan lokaci?
To, dama babban makasudin shine mu taimaka ma ɗalibai, 'ya'yanmu da ƙannenmu, musamman wurin samun gurbi na shiga manyan makarantun ne. To, alhamdulillahi, maganar da nake maka a yanzu, wannan shekara 31 da muka yi, kusan in ce babu wata jami'a a nan Najeriya da za a ce, musamman Arewa, a ce babu ɗalibanmu. Ba ma shi ba, akasarin ɗalibanmu kusan, musamman a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, kusan duk wani faculty ko department da kaje za ga akwai ɗalibanmu wanda suna koyarwa wurin. Sannan muna da wanda suka karatun kamar suka kai matakin PhD, wato PhD holders.
Masu digirin digirgir.
Digirgir. A bara da muka cika shekara 30 mun samu yara kusan 80 da wani abu. Masu professors kuma so far a yanzu muna da kusan guda 10. Kuma dukansu sun yi passing through wannan program da muke. Kuma waɗansunsu ma ba a Najeriya suke ba, suna aiki a ƙasashen waje. Kamar Saudiya, Malaysia, United Kingdom, musamman a London da sauran wurare. So kusan in ce a fannin ilimi ɗalibanmu sun kai fiye da inda muke tsammani. Sannan kuma in ka duba wurin ayyuka na gwamnati ko na zama ko mai masu zaman kansu, ba inda ba mu da ɗalibai. Soja ne, immigration ne, custom da sauransu, ba inda ɗaliban ba su kai ba. To, a yanda dai muke gani so far, alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma ɗalibanmu duk inda suke sai kaga sun fita daban.
Na'am. Wani abu da masu kallonmu da sauraronmu za su so fahimta shine yanayin yadda ka ce ɗalibanku, shin ɗaukan nauyinsu kuke yi wajen gudanar da harkokin karatunsu ko kuna nema musu gurbi ne kawai?
A'a, kamar misali yaran da suke secondary school, Tun daga primary muke renon su, su shiga junior, su shiga senior. Sannan mu koyar da su, mu training ɗin su inda su jarabawan JAMB. In Allah ya taimake mu sun yi making, za mu ƙoƙarin nema musu admissions. Kamar yadda na gaya maka, musamman a Jami'ar Ahmadu Bello babu inda ba ɗalibanmu. To in dai yaro ya samu abin da yake so, to su kuma za su yi nasu ƙoƙarin a matsayinsu na tsoffin ɗalibanmu su samar musu gurbin shiga. So bayan nan in sun fara kuma still muna tare da su, saboda suna da ƙungiyar da suke kira Murosa, wato ƙungiyar tsoffin ɗaliban refresher, wanda su suke haɗa kansu suna yin abubuwa. Misali yanzu satin da ya wuce ranar Lahadi sun gabatar da, misali, ana kiran shi health week.
Health week.
Wato sun mutanen gari ne, yaranmu da suke karanta fannin lafiya kamar medical students, pharmacists, nurses da sauransu, suka tara mutanen gari fiye da 1,000 da wani abu, suka taimake su, aka gwaje-gwaje, aka ba su magunguna kyauta. So kaga bayan mu da muke wannan program, ɗalibanmu su ma suna nan suna wani hoɓɓasa wanda alhamdulillah yanzu mun fara gani.
Na'am. To kafin in dawo gare ka, bari in je ga Malam Aliyu Hussaini. Irin wannan tafiya tana buƙatar goyon baya daga kowane ɓangarori, musamman ma samun karɓuwa daga wajen al'ummar da ake tallata musu irinta. Gashi kun ce har ƙasashen waje kun kai ga, ba wai iya Najeriya kaɗai kuka tsaya ba. Ya za ka bayyana yanayin karɓuwar da kuke samu kawo yanzu a cikin wannan shekaru?
Alhamdulillahi, tun da kaji har aka kai har shekara 30 da kuma abu na tafiya sosai, insha Allahu alama ne na karɓuwa. Muna samun haɗin kai ƙwarai da gaske wajen musamman iyayen yara da sauran mutane wanda suke muke tare da su a yanda muke zaune. Kuma kamar ƙara dai bayani akan tsarin program ɗin. Program ɗin kamar lesson ne, ba wai makaranta ne tsayayya ba. Ba conventional school ba ne, lesson school ne. Muna running program ɗin ne Asabar da Lahadi. Duka har da JAMB ɗin da duka wani activities na makarantar Asabar da Lahadi ne. Kuma ƙarin bayani, wani abin sha'awa shine duka malaman da suke aiki suke tare da mu, kowanne voluntary service yake.
Ba biyansa ake
ba biyansa ake ba. Shi zai kawo kanshi, ko kuɗin mota ma ba a bashi, ko kuɗin shan ruwa ba a bashi. Kawai dan dai ya ba da gudunmuwar shiga community, zai zo ya kawo kanshi, ya shiga aji, ya shirya karatu, ya koyar. Kuma gaskiya muna samun haɗin kai wajen waɗanda suke iyayen yara da wanda suke tare da mu. Sannan kuma alamar nasara na wannan program shine yanzu kusan a Zaria ɗaiɗaya ne public primary school wanda za ka samu da secondary school ma ba sa kwaikwayon wannan program ɗin. Wannan tsari namu na karatu Asabar da Lahadi, kusan kowace primary da secondary school za ga su ma sun ƙoƙari, mutanen anguwan sun kwaikwaya.
Sun samar da irin haka.
Na'am.
To bari in dawo gare ka Malam Aliyu Sabo. Dangane da gudanar da irin waɗannan abubuwa, akwai abin da ake buƙata, shine harkokin kuɗi na gudanarwa. Ita wannan ƙungiya ta ina take samun tallafin da take gudanar da harkokinta?
So a taƙaice da farko dai mu malaman mu muke contributing tsakaninmu. Da yake alhamdulillah lokacin da muka fara 1994 kusan dukkanmu muna aiki. Mu muke tallafawa, mu muke gudanar da makaranta. Sannan kuma mukan ɗan sami gudunmawa daga al'umma. Wayansu sun ga abin da muke yi sukan zo su tallafa mana. Haka gwamnati ita ma, amma ba wai tana ko sponsoring ɗinmu ko wani abu ba ne. Misali in muna wani program ko za mu ga yaye ɗalibai, gwamnati takan ɗan ba mu wani abu jefi jefi, ba kowace gwamnati ba. So ina jin ta nan ne kawai muke ɗan abun nan. Sai kuma ɗan registration da yara suke biya na ₦1,000, 'yan primary 2,000, 'yan secondary a shekara. To kaga wannan ba wani kuɗi ba ne, na siyan kayan aiki ne kawai da ɗan gudanarwa. Kamar yadda malam ya faɗa maka, dukkanmu muna yi fi sabilillahi ne. Mu musamman da muka fara, wanda mu muka fara shekara 31, tun daga lokacin har zuwa yanzu ba a ba mu wani kwabo. Kuma kamar yadda na gaya maka da farko ma, wallahi kuɗin mu muke sawa.
To Malam Aliyu Hussaini, bari in dawo a gare ka. Daga ƙarshe menene kuke son cimmawa a ƙarƙashin wannan tsari naku da kuka sanya a gaba?
Na'am, dama babban dalilin kafa, kamar yadda shugabana ya maka bayani, babban dalilin kafawa don a ƙoƙari ne a ƙarfafi mutanen da muke tare da su, Musamman ta ɓangaren ilimi. Kuma dama burinmu kenan, mu mun kalli me za mu iya ba da gudunmuwa. Abin da za mu iya ba da gudunmuwa shine abin da Allah ya sanar da mu, mu sanar da na bayan mu. Shi ya sa muka dage, muka yi ta ƙoƙari, muke ba da lokacinmu, mu je mu yi bincike, mu zo mu karantar. Abin da Allah ya ba mu shine ilimi, ba muna da kuɗi ba ne. To, shine kusan babban burinmu. Sannan na biyu kuma shine mu a fahimtar mu kamar nasara ya samu, kamar yadda na ce a baya, shine yanzu saboda mafi yawa a community ɗin su ma wasu sun fara ɗauka irin tsarin da muke yi na ƙoƙarin empowering ɗin community.
RFI.
To insha Allah ka ga ai nasara ya samu.